In ka kauce wa shirka, ka kauce wa biɗa, to sannan kuma na gaba shine ka nemi ilimi. Jahilci, saboda galibi rashin sanin addini, rashin sanin abin da Allah maɗaukakin sarki ce ka yi, shi ke aukar da kai cikin saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka in kana son ka samu ladan abin da za ka yi, to nemi ilimi, domin mai ilimi wanda ya gano abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, to shi yake cin nasara kuma ya samu lada kuma ya samu shiga aljanna. Domin matsayin annabawa, domin matsayin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai da Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Kai sani, ma'ana kasancewa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma ka nemi gafaran zunubanka, ka nema wa mu'minai maza da mata gafara. Aya na farko ko sura na farko da Allah ya fara saukar manzon Allah, iqra, yi karatu. Da karatu zaka gane Allah subhanahu wataala. Amma in baka karatu, in kana da jahilci, ba yadda zaka gane addinin musulunci. Kama annal jahila la ya'rifu alkhaira min ash-sharr, shi jahili bai iya bambance tsakanin alkhairi da sharri. Wala sunnata min al-bid'a, bai iya bambance tsakanin ainihin wato sunna da biɗa.